Muridan Maulanmu Sheikh Ahmad Tijjani, 'yan uwana, domin mu zo mu ziyarci juna lillahi fillahi. A madadin shi baban namu wanda shi ne ya assasa mana wannan ziyara lokaci bayan lokaci, duk lokacin da aka yi azumin Ramadana, aka yi sallah, to yakan ziyarto wannan zawiya da wannan kasuwa gaba ɗaya. To amma saboda yanayin girma da shekaru wanda wato mana muke wakiltarsa a wannan ziyara, muna isar da ziyararsa zuwa ga ainihin shi jagoran namu, shehin namu, muƙaddamin namu, Shek Malam Kakale, da sauran ahalin wannan zawiya, tun daga 'yan kwamitin da sauran zakirai da sauran hadimai. Muna isar da ziyarar shi wannan dattijo namu zuwa gare ku. Yana muku fatan alkhairi da fatan yadda Allah ya sa muka yi sallah lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana. Sannan abu na biyu, wato mana ita ziyara ta ƙunshi wasu sirrika wanda duk lokacin da mutumin Allah ya tashi ya ziyarci mutanen Allah, mutanen Allah nan da ka ziyarta, duk irin arzikin da suke ɗauke da shi da irin albarkar da suke ɗauke da shi, to in ka ziyarce su, kowane mutum za a kwashe albarkarsa ga baki ɗaya a baka, su kuma za a naɗa musu sabuwa, za a naɗa musu wata albarka sabuwa wadda suna ƙoƙari su cin mata ba su cin mata ba, amma dalilin an ziyarce su, to albarkar da suke da ita sai a kwashe a ba mai ziyarar, su kuma a naɗa musu sabuwa wadda take gaba da wannan. Idan kuma shi wanda ya yi ziyarar nan shi ke ɗauke da irin wannan albarkar, ya ziyarci mutanen Allah, za a kwashe albarkar nan ta shiga baki ɗaya a ba kowane ɗan zawiyan da aka ziyarta, shi kuma za a naɗa mishi sabuwa. Idan kuma ga baki ɗaya mun yi katari a cikin wannan falala da ku da mu masu ziyarar muna cikin wannan alkhairi, to kowane alkhairi na wani sai ya game wani. To kaga ziyara ita take ta ƙunshi wannan sirri. Kuma wannan ziyara a idanmu, a ruhinmu, a idanmu muna ganin ku muka ziyara, amma a ruhinmu ba ku muka ziyarta ba, mun ziyarci Shehu Ibrahim Maulanmu da Maulanmu Shehu Tijjani, mun ziyarci Annabi Muhammad. Saboda haka mu a ruhinmu abin da muke ɗauka kenan. Shi yasa ziyarar nan ba mu yi mata riƙo na wasa ba. Kuma yana daga cikin falalar wannan ɗariƙa, ko kuma in ce sharaɗin wannan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ya ziyarci shehi wanda ke cikin ɗariƙa, saboda da wannan ziyara ake samun ƙaruwa, da wannan ziyara ake samun ƙari, ake samun ci gaba. To alhamdulillah da muka kasance a cikin wannan sirri na wannan ziyara. Muna fata wannan ziyara da muka yo, Allah ya sa ta zama mana sirrin ziyada, albarkacin Maulana Shehu Ibrahim, albarkacin Maulana Shehu Tijjani, albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, shi addinin Musulunci yana da mataki ɗaya bayan ɗaya. Shi Musulunci yana da faɗi, kuma Musulunci yana da yawa. Domin Annabi sallallahu alaihi, Allah subhanahu wataala yana cewa inna dina inda Allahil Islam. Lalle addini shine addinin Musulunci. Saboda haka shi musuluncin nan, wata rana Annabi Muhammad yana zaune, sai ga wani mutum ya zo masa, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Abdullahi bin Umar. Yake cewa muna zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo mana mai tsananin farin tufafi, mai tsananin baƙin gashi, ya zo ya durƙusa a gaban Annabi Muhammad. Har yake cewa, ya Annabi Muhammad, ba ni labarin Musulunci, ba ni labarin yadda Musulunci yake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi Musulunci ka bauta wa Allah shi kaɗai, ka yi sallah guda biyar, ka yi azumin Ramadana, ka ba da zakka in Allah ya baka dukiya, ka yi aikin hajji in Allah ya baka iko. Manzo Allah ya ce, to wannan shine Musulunci. Mai tambaya ya ce, ya Annabi Muhammad, ka yi gaskiya. Ya gasgata manzan Allah akan tambayar da yau manzan Allah, manzan Allah ya bashi amsa. Su sahabbai suna zaune, sai abin ya ba su mamaki. Mai tambaya yana tambaya, kuma in an ba da amsa sai ya gasgata mai tambayar, sai ya gasgata mai ba da amsar. To nan fa wani sirri ne Allah yake so ya bayyanar na wannan addinin Musulunci ɗin nan. Mu sani lallai, dan mu sani shi addinin Musulunci ba kamar yadda muke ɗaukan shi fa yake ba. Sa'an nan Mai tambayar nan ya sake tambayar Annabi Muhammad, ya ce ba ni labarin imani. Kaga sai a cikin musulunci ake samun imani ko? Kuma a cikin musulmai ake samun masu imani. Ashe kaga musulmai daban, masu imani daban. Amma duk masu imani musulmai ne, amma ba kowane musulmi ba ne mai imani. Imanin nan kuwa shine abin da Allah yake duba a cikin musuluncinka. In sallah kake yi, in zikiri kake yi, in azumi kake yi, to imanin nan Allah subhanahu wataala yake dubawa. Kuma imanin nan ba wai aikin ne imani ba, shi imanin nan a ɓoye yake, a ɓoye yake. Amma idan ya samu, to duk wani alkhairi da ake nema ya samu. To shine ya tambayi manzon Allah imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani atu'minu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bi qadari khairihi wa sharrihi. Ai imani ka ba da gaskiya ga Allah, ka ba da gaskiya ga Annabi Muhammad, ka ba da gaskiya ga littafin Allah Alqur'ani, ka ba da gaskiya mala'iku bayin Allah ne, kuma ka ba da gaskiya da alƙiyama, ka ba da gaskiya da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Har yau mai tambaya ya sake cewa Annabi Muhammad, ya Rasulillahi, kayi gaskiya, kayi gaskiya. Sayyidina Umar ya ce muna zaune mu ba abin da yake zuwa mana sai mamaki. Yana tambayar manzon Allah, manzon Allah in ya bashi amsa sai ya gaskata Annabi Muhammad. Kaga ashe abin da yake tambayar manzon Allah ba wai tare da shi mai tambayar bai san abin ba, saboda Allah yana so ya bayyana ma mu musulmai da wani sirri a cikin wannan abin da muke ganin sa, wato mana muke ɗaukan sa ba irin yadda yake ba. Sannan mai tambaya ya sake tambayar Annabi Muhammad, ya ce ba ni labarin ihsani. Kaga a cikin duk mai ihsani mai imani ne, sai mutum ya samu imani sannan zai zama mai ihsani. To shi kuma Allah a Alƙur'ani yana cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni fa da yin adalci da kyautatawa. Kowane al'amari za ka yi, to ka zama mai kyautatawa. Shin yin abin shine kyautatawa, ko kuma a'a a cikin aikin ake samun kyautatawa? Ba fa yin abin a zahirance ne kyautatawa ba. To shine nan wato mana sirrin da ake so a bayyana mana a cikin wannan imanin, kamar yadda aka bayyana mana a cikin musuluncin, aka samu sirrin musulunci shine imani. Sai mai tambaya, sai wanda aka tambaya Annabi Muhammad ya ce al-ihsan, ai kyautata wannan ka bauta ma Allah kamar ga ka ga Allah, kamar kana ganin Allah. Kada ka dinga ɗauka cewa bautar da kake wa Allah wanda yake kusa da kai shine yafi kusa da kai, ko wanda yake damanka, ko wanda yake hagunka, ko wanda ke gabanka, ko wanda ke bayanka. Ka ɗauka zuciyarka babu abin da tafi danganta kusancinka gare shi irin Allah. Kuma shi Allah kusancin da yake so ka samu nashi shine kusanci na ruhi, ba kusanci na gangan jiki ba. To in ka zo sallah sai ya zamo zuciyarka tana ƙara danganta kusantar da kai ga Allah, tana mai da kai babu mafi kusa da kai sai Allah. Saboda in baka ganin shi, to shi yana ganin ka. Ganin da yake maka ba wai gani na zahiri ba. Allah yana cewa ya alamu kha'inatul ayun wa ma tukfi sudur. Allah shine ya san abin da wato mana zuciya ta ɓoye, abin da ido bai gani, to Allah ya san da shi, yana ganin sa. Saboda haka duk lokacin da zaka bauta ma Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Allah subhanahu wataala bai yi umarni ba face sai dan mu bauta masa. Bautan nan Allah yake cewa mukhlisina. Kaga shi ihsani a cikin ibada ko a cikin aiki, to shine fa mukhlisina. Mukhlisina ɗin nan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati, dukkan wani aiki sai da niyya, duk aikin da zaka yi sai da niyya. Ba aikin Allah ke duba ba, niyyar da kai Allah ke duba. Kuma niyyar nan a nan ne ake samun ikilasi. So ake a cikin niyyar nan ya zama an samu ikilasi. Ikilasin nan kuwa Niyyan nan ka nufi Allah kaɗai, ka nufi Allah kaɗai. Kada ka nufi mutum don girmansa ko don kuɗinsa, kada ka nufi mutane don yabo. Kaga abin da zuciya ta ƙudurce da shi ne Allah yake sakayya. Idan Allah ya ga zuciyar taka ta kakkaɓe kowa, ka nufe shi shi kaɗai, to kaga a nan ne Allah zai maka sakayya da abin da kai niyya. Wa inna ma likulli imrin ma nawa kenan ko? Dukkan wani al'amari sai da niyya, kuma duk wani al'amari da niyyar da aka yi Allah yake masa sakayya. To sai maza Allah yake cewa ai kyautata wannan ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. In baka ganin Allah to shi yana ganin ka. Wannan fasarar zahiri kenan. Amma in an zo a haƙiƙance, ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah kamar babu kai babu kowa sai Allah. Idan babu kai to tarahu. Idan baka ganin kanka to tarahu. Amma idan kana ganin kanka, kana ganin wancan wancan ne, kana ganin wancan wancan ne, kana ganin ni ni ne, to babu yanda za a yi faka ga Allah. Amma da ni da kai da su da su da sama da ƙasa da kowa da komai, in ka narkar da su ga baki ɗaya babu su, to tarahu, to wallahi za ka gan shi, amma ba da ido ba. Za ka gan shi. In ka gan shi kuma to kaga shi kenan, sai ka maishe duk al'amarin nasa, sai ka maida shi gare shi. Dama ba naka ba ne, nashi ne. To shi kenan, a ainihin wannan sahabi yana zaune, Abdullahi bin Umar, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, Sayyidina Umar kai, Sayyidina Umar bin Sayyidina Umar, ka san me tambaya? Sai Sayyidina Umar ya ce Allah rasulahu a'lam. Dama su sahaba na gaban manzon Allah, idan zuciyarsu ta natsu zuwa ga Annabi Muhammad, ko da za ka samu abun suka ka soki kirjinsu, to zuciyarsu ba za ta kibta daga barin manzon Allah ba, saboda tsabar natsuwa, saboda tsabar fana'insu a cikin halarar manzon Allah. Da manzon Allah ya juyo ya ce, ya Sayyidina Umar, ka san ko waye? Sayyidina Umar ya ce, ya Allah, ya Annabi Muhammad, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzon Allah su suka san waye. Sai manzon Allah yake cewa fa innahu Jibril, ai wannan mala'ika Jibrilu ne ya zo muku ku, ba wai ya zo wa manzon Allah ba ne, ya zo wa su sahabban nan da mu gabaki ɗaya. Yu'allimukum dinukum, dan ya sanar da ku addini, shine addinin musulunci, addinin Allah subhanahu wataala. To idan muka duba tun daga kan annabawa, abin da ya zo kan sahabbai, abin da ya zo kan waliyai, abin da ya zo kan mu mabiya gabaki ɗaya, duk wani mukami da mutum yake da shi, to a cikin wa'annan ne gabaki ɗaya. To amma wallahi yanzu a wannan duniya, a wannan kaɗawan iska, wallahi idan kana riƙe da turbar Maulamu Shehu Ahmad Tijjani, to wa'annan mukaman wallahi duk zaka haɗa su ka nade har ka kai ga na gaba gare su. In dai kana so ka kai ga wa'annan mukaman a yanzu, a wannan iskan da ke kaɗawa daga nan har ila yawmul qiyamati, wallahi sai ka shigo cikin gidan Shehu Ahmad Tijjani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara dukkan wani sirri nasa, da wanda alam suka sani da wanda alam ba su sani ba. To manzo Allah ya tattara wannan sirri zuwa ga Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu anhu. Idan ka duba ita wannan tafiya ta Maulana Shehu Ahmad Tijani, in ka duba ba tafiya ce ta gurɓatattun musulmai ba, tafiya ce wallahi sai original musulmai, sai original musulmai, ba irin mu ba wanda ba jami'in wazifa ba, sallah ma sai ka ga sai rana rana, ganin mu a masallaci sai rana rana, gaskiyar mu ta karanta, amana, riƙon amana ya karanta, soyayyar juna ya karanta. Wallahi wannan tafiya ta Shehu Ahmad Tijjani wallahi ba tafiya ce ba ta karabiti, tafiya ce ta jajirtattun bayin Allah, irin bayin Allah da shaidan yake kin su saboda soyayyarsu da Allah yasa shaidan yake kin su. Ka san wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidansa zai je masallaci. Ya kafin ya zo ya kawo masallaci sai ya ci karo da shaidan.
Da ya ci karo da shaidan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Iblis, me kake tsaye a nan wuri? Yace, ya Rasulullahi, kai nake jira. To gani na zo, me ke faruwa? Sai shaidan ya ce, ai ni jiran da nake maka, na san in muka haɗu to ba za mu rabu ba sai mun ɗan tattauna. Sai maza Allah ya ce, to yanzu tattaunawa da kake buƙata, abin da zan fara tattaunawa da kai, ya kai Iblis, ya kai la'antaccen Allah, a duk duniya wa ka fi ƙi a cikin halittun Allah? Wa ka fi ƙi a cikin halittun Allah? Sai shaidan ya ce, anta ya Rasulullahi, kai Annabi Muhammad, kai na fi ƙi. Dama maza Allah ya sa haka. Sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake tambaye shaidan, ya ce, to ya kai la'antaccen Allah Iblis, to bayan ni duk a cikin halittun Allah wa ka fi ƙi bayan ni? Sai shaidan ya ce, wanda na fi ƙi bayan kai Annabi Muhammad, sai matasa, samari matasa, matasa kuma nasha'a fil ibadati, waɗanda suka nasha'antu suka yi fana'i a cikin addinin Allah, a cikin ibada. Ina kuka fito daga zawiya mai sallah asuba? Ina kuka fito daga zawiya sallah azhar? Ina kuka fito daga zawiya sallar la'asar? Ina kuka fito daga zawiya sallar magariba? Ina kuka fito daga zawiya zikirin juma'a? Ina kuka fito daga zawiya jami'in wazifa? Ina kuka fito daga zawiya wajen majalisi? Ina kuka fito daga zawiya wajen ziyarar shehi? To shi ɗin ya ce, to wallahi irin wayannan matasan, bayan ƙiyayyar da yake wa manzo Allah, babu abin da ya fi ƙi, babu bayan Allah da ya fi ƙi irin wayannan matasan. Amma kuma matasa yanzu mun barar da daman mu. Abin da shaidan yake ƙin mu dan shi, yake ƙin mu dan shi, kuma mu ma shi ne muke ƙi, shine addinin Allah. Yanzu waɗanda shaidan yake so, me ya mai da su? Wasu ya mai da su ‘yan ta'adda, wasu ya mai da su ɓarayin daji, wasu ya mai da su mashaya, wasu ya mai da su ‘yan zaman daba, wasu ya mai da su masu bakin iyaye ne. Saboda mai sun ƙi bin umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad. Irin wa'annan kuma shaidan ya fi so. Amma wanda yake bin umarnin Allah da umarnin Annabi Muhammad, to babu wanda shaidan ya fi tsananin ƙi irinsa. To yanzu ta rage gare mu ƴan uwa, me ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamun laili? Ya kai matashi, ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Kada biɗan duniya ya hana ka biɗar Allah. Duniyan nan duk abin da za ka samu dama tuni Allah ya riga ya ƙaddara maka. Duk abin da Allah bai ƙaddara maka samun shi ba, in kuɗi ne, in mulki ne, in ma menene, to duk wahalar da za ka yi, duk zafin neman da za ka yi, wallahi wannan zafin neman da wahalar ba ta sa ka samu abin nan. Kuma a yau zamanin nan babu abin da yake da sauƙin samu in ka biɗe shi irin Allah. Kuma shi Allah, kamar yadda Maulana Shehu Tijjani yake faɗa, man wajada Allah wajada kulli shay'in. Duk wanda ya samu Allah ya samu komai. Kuma in mutum yana so ya samu Allah, to ya nemi mutanen Allah. In ka duba, bari mu ɗauko asalin tsanin da ake tsanantuwa da shi na zuwa samun Ubangiji subhanahu wataala. Idan muka ɗauko tarihin Maulana, shi yasa duk in za mu danganta al'amari zuwa ga Allah, muke ainihin kawo kissar Maulana Shehu Ahmad Tijjani, saboda shi a cikin waliyai daban yake. Shi yasa ake kiran shi da Qutubul Makatum. Qutubul Makatum wata taska ce ta Allah boyayya mai tsada. Yanzu misali, idan aka zo cikin aka je kaje irin wurin masu ginan haƙan ƙwaranda haka, ai dutsen da ake so a haƙo ai dutse ne, ba ƙarfe ba ne. Kuma duwatsun ake ƙwanƙwasa, a haƙa, a haƙa, a cire wannan, a kwara wannan, wani sai a yi wata guda, wani a yi wata 5 ana fama. Kuma dutse ne, amma dutsen ake haƙa. Amma in an kai ga wanda ake so, sai kaga an huta. To biɗan duniya fa kenan. To haka biɗar wato ma'ana mutanen Allah, in dai aka ce maka mutumin Allah ne, na Allah ne na gaske, to wallahi biɗansa a cikin bayin Allah kamar biɗan wato ma'ana dutsen ƙwaranda ne, ko kuma kamar biɗan jan zaiba ce a cikin zaibobi. Amma mu mutane na wannan zamani, al'umma Annabi Muhammad, Wannan wahalhalun da ake yi na wannan biɗe-biɗen nan, Allah subhanahu wataala ya sauwaƙa mana shi. Matuƙar kai fana'i, ka zamo kamili a cikin riƙo da musulunci, to samun wannan mutanen Allah na ba zai maka wuya ba. Amma akwai abu biyu wanda in ka ɗabi'antu da su, to duk inda mutanen Allah suke, to wallahi in ma baka biɗe su ba, Allah zai sa ka yi gamo katar da su. Hadisin Annabi Muhammad da yake cewa kaslatani laysa fawqahu shay'un min alkhairi, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Ɗabi'o'i guda biyu babu alkhairin da ya kai gare su, ballatana ya fi su. Komai musuluncinka, komai ibadarka, in dai baka ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'o'i guda biyu ba, to baka cimma alkhairi. Amma duk rashin iliminka, duk rauninka, duk zamantowanka kankane a cikin al'umma, in ka ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'o'i guda biyu, wallahi sai ka cimma wannan alkhairi cikin sauƙi. Wani ɗabi'o'i ne guda biyu in ji Annabi Muhammad? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa husnul zanni billah. Duk inda kake a matsayinka na musulmi, ka kyautata zato ga bayin Allah. Duk inda ka ga bawan Allah musulmi, ka kyautata mishi zato, mutumin ƙwarai na, mutumin kirki ne. Yana daga kyautata zato ga Allah, kyautata zaton bayin Allah, to yana shine tamkar kyautata zato ga Allah. Saboda Allah yana ɓoye sirrinsa a cikin bayinsa. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗabi'o'i guda biyu babu sharrin da ya kai su, kuma sharrin nan ba kafirai na ga yin shi ba, musulmai na masu sallah, kuma duk a cikin sharri babu sharrin da ya kai ga waɗannan ɗabi'o'i guda biyu. Wani irin ɗabi'o'i ne guda biyu? Su'u zanni billah, mummunan zato ga Allah. Yana daga mummunan zato ga Allah mummunan zato ga bayin Allah. Kai duk inda ka ga bayin Allah, kai don raba da su, sai ka ringa ɗauka kai ɗaya na annan ƙwarai. To shi zaton alkhairi, inda kake zaton alkhairin nan, ko da babu alkhairin nan, wallahi sai ka rabauta, sai ka rabauta da alkhairin nan. To mu Tijjanawa inda muka gagara kenan. Ba ma sai ba Tijjane ba, duk musulmi muna mashi zaton alkhairi. Shi yasa duk alkhairin da Allah ya ɓoye, Allah ya haɗa mu da shi. Alkhairin ɗariƙa Allah ya haɗa mu da ita saboda kyakkyawan zato. Bayan mun riƙe sallah, mun riƙe azumi, mun riƙe arkanin Islam, sai muka riƙe kyakkyawan zato. Ba mu yi zamani da Shehu Tijjani ba, sai aka zo mana da labarin Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani, kissarsa, bawan Allah ne, balarabe ne, kuma ɗan Afirka ne. Ga irin mu'amalarsa tun yana ɗan ƙarami, yana ɗan shekara 6 zuwa 7, Allah ya hore mashi hadda Alƙur'ani. Tun yana ɗan shekara 20, duk wani ilimi a duniya da ka sani, duk wani ilimi fanni-fanni, babu ilimin da Shehu Tijjani bai shafe shi ba. Da ya gama samun wannan gabaki ɗaya, sai ya ga babu abin da yake da buƙata irin ya sadu zuwa ga Annabi Muhammad. Ka san su waliyan Allah wayo ne da su. Su Allah suka nema, da suka nemi Allah suka samu Allah, sai Allah ya ba su lahirar kuma ya haɗa musu da duniyar. To kai sai ka aje Allah gefe, ina za ka neman kuɗi, ina ka hito neman kuɗi, neman kuɗin kuma yaki halak, yaki muturniyar. Ai an san muturniyar, ba sai an faɗa ba. Ai kowane abu guda biyu ne, kaga daga halak sai muturniyar, ba sai na faɗa ba. Yaki halak baka tantancewa, ba ma ta halak ɗin ba, ta muturniyar kai ne buganan buganan, ya kuci na wancan, kwaci na wancan, damfari wancan, yi ci amana wancan, saboda me? Saboda ka samu ka tara. Kuma duniyar ta ki samuwa. Wallahi samari, yadda muke fafatuka, muke hana ido bacci, muke faɗi tashi neman duniya, wallahi da za mu biɗa Allah a cikin neman duniyar nan namu, wallahi Allah ya fi duniyar sauƙin samu. In Allah ya samu sai kaga duniyar ma ta samu. To saboda haka mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya a cikin musuluncin nan, muna cikin musuluncin nan, sai ake ba mu ƙissa. Yanzu ba lokacin annabawa ba ne, lokacin annabawa ya riga ya wuce, yanzu lokaci ne na walintaka. Kuma ba lokaci ne na wahayi na annabta ba, na wanda mala'ika Jibrilu ke zuwa, a'a, lokaci ne na wahayi na ilhama, wanda Allah ne yake saukarwa bawansa wanda ya yarda da shi, ilimi na milladunni. Sai muka yadda, sai Allah ya sada mu da Shehu Tijjani. Yadda da muka yi, sai muka sadu da Shehu Tijjani. Shehu Tijjani nan kuma lokacin da ya shekara 20, duk wani ilimi ya riga ya game shi baki ɗaya, babu abin da yake buƙata sai ya ga manzan Allah, ga shi ga Annabi Muhammad. Yanzu misali ɗan siyasa Duk mai yin siyasa ba yana yi ne don fatin su ya ci zaɓe ba kawai, murnar shi kawai a ce fatin ku ya ci zaɓe. A'a, murna kake tunda fatin ku ya ci zaɓe, abinda kake guri, wani mukami za ka samu? In ka samu mukamin nan, ba iya na kake buƙata ba, so kake mukamin nan naka yi ta ci gaba har ka kai ga ciyaman. In ka kai ga ciyaman, mu'amala ku ta yi ƙarfi, daga nan ƙoƙari kake mukamin ya wuce nan, ka kai ga gwamna. Ko da baka zama gwamnan ba, in mu'amala ta yi ƙarfi ta wuce nan, ƙoƙari kake ka kai ga shugaban ƙasa. Haka ne ko? Duk ɗan siyasa babban ribar da yake so ya samu kenan. Haka duk ɗan kasuwa, kasuwancin da kake yi, komai ƙanƙantar riba ko ƙanƙantar jarin, ba iya na kake so ka tsaya ba. Yanzu ne in ka shiga cikin gwarin nan, akwai yanzu wasu manya-manya waɗanda yanzu suke hutawa, da su ne masu dako. Suna dakon, Allah ya hore musu, aka ɗan fara ba su dillanci. Suna dillancin, Allah ya hore musu, suka ɗan fara samun su ma ana solo biyu, solo uku. Wasu abokananmu ne fa Allah, wasu kuma ƴaƴanmu ne ma. Solo biyu, solo uku, ana nan, ana nan, sai mota, kaga homa ta zo, an ce ta wane ce. Daga nan sai kaga kanta, tirela, tanki. Daga nan sai kaga in kaga ofis an buɗe shi ga AC, sai a ce ai Alhaji wane ne, Alhaji wane ne. Kuma shekarun bayan ka duba sai kaga shi su ne masu dakon kasuwar. Ai kaga an samu riba. To a duniya, a harkar neman duniya, mutum yana son ci gaba, amma a addini ga ci gaba Allah yana kawo maka a cikin zamaninka. Kuma fa ba za ka yi zamaninka ba, ka yi zamanin wani, ka yi zamanin wani ba. Kuma duk alkhairi da kake nema a cikin addini, wallahi nema shi a cikin zamaninka. Ballantana ma yanzu zamani mai zamanin waye rage? Babu wani zamanin da ya rage. Duk abin da Allah zai yi na fatahin a addini, wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba ya yi ƙoƙari ya tsanantu da waɗanda suke da alaƙa da irin wannan alkhairin, shi ma ya samu. Tun da uwar wuri, tun kafin Allah ya naɗe duniyar. Da yanzu ho duniyar ho tana cikin notice ne, wallahi tana cikin notice. Kuma sannan ka sani, duk mai halitta da kaga tana yawo sunanta gawa, gawa ce ke yawo. Duk halittar da kaga tana yawo, wallahi gawa ce ke yawo. Ba zan manta ba, wata 6 zuwa mun yi waya da Malam Sunusi nan na masallacin da na yan gwari, yake cewa wani bawan Allah ne da shi aka yi magariba, aka yi wazifa, aka yi isha'i, amma bai kai 10 na dare ba. To kai ma baka san yadda za ta zo maka ba, kuma baka tsaya ka bi da Allah ba. In kuma ka je lahiran, babu abin da Allah zai tambaye ka. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Baka shiga dariƙa ba, kai fana'i a cikin Annabi Muhammadu, kullum ka dinga yawaita salatin manzon Allah. Daga nan manzon Allah ya isar da kai fadar Allah, ka shiga hailala, hailalar da Allah yake cewa man qala la ilaha illallah dakhala kisini, wa man dakhala kisini amina min al-iqab. To saboda haka ƴan uwa, wa'annan ɗabi'o'i guda biyu kowane musulmi yayi ƙoƙari ya ga ya same su a cikin ransa. Kada ka zamo mai kyamar mutane, kada ka zamo mai aibata mutane. Ka ga mu yanzu ƴan ɗariƙar Tijjaniya da Allah ya yi mana wannan arziki, a cikin kyakkyawan zaton nan da muke yi, aka zo mana da labarin Shehu Tijjani, ga irin alkhairin da yake ɗauke da shi, muka zo muka so shi, muka karɓi wannan alkhairin. Duk wanda ya karɓi wannan alkhairin baya fargaba da zuwa lahira. In kuma kana fargaba, akwai batijjani da ke fargaba da zuwa lahira? Wallahi ni na fi fargaba da duniyar na fiye da lahira. Kaifa kana wazifar, kana tare da Shehu Tijjani, kai wani fargaba? Wallahi to binciki imaninka. Da safe bayan kai sallar subahi, zaka zauna kai istighfari guda 100. Kuma istighfarin nan guda 100 ya zo a hadisi, kowane istighfari guda ɗaya zunubin shekara 80 ake yafe maka. Zunubin shekara 80. Za ka yi salatin Annabi guda 100, kowane salati guda ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk salatan da ake wa manzan Allah tun daga farkon duniya har ƙarshe, kai wannan salatin da za ka yi a lazumin nan ƙwara ɗaya, falalarsa ya shaɓe ladan duk salatin da aka yi wa manzan Allah na talittu gaba ɗaya. Manzan Allah bai faɗa ba a cikin hadisi, ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, faman lam yu'min biha lam takun min ahliha. Manzan Allah ya ce ceto na ranar alkiyama gaskiya ne, duk wanda bai yi imani da ceton Annabi Muhammadu ba, baya daga cikin wanda za a ceta. To ceton manzan Allah, wallahi tun a nan duniya manzan Allah ya yi ceto. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Da muna bakin gabar wuta ne fa.
Amma manzon Allah ya zo ya tsamar da mu, ya jawo mu cikin musulunci. Dama shi manzon Allah janwai ne. Duk wayanda suke bakin kabar wutan nan, duk manzon Allah ya jawo mu cikin musulunci. Kuma da ya tashi barin mu, bai bar mu a hannun wasu ba, sai ya jayo mu ya kawo mu ƙofar imani, shine ƙofar ɗariƙar Tijjaniya. Ya ce to ga sirri na nan. Shi kuma Shehu Tijjani ya jawo mu, ba ku riƙi musulunci ba, to ga imani, ga shi daga Annabi Muhammad. Dama lokacin da Shehu Tijjani ya gama wannan ilimin, ya ga bai da wata buƙatar wani ilimi, ko akwai wani ilimi ma babu mai ba da shi. Duk wani ilimi, duk wani malami mai ba da ilimi, Shehu Tijjani ya shafe shi a duniya kaf. Ya ga ba abin da ya rage illa ya ga yayi ido huɗu da Annabi Muhammadu. To dama in zaka shiga gida, to shiga ta ƙofa. To akwai manya-manyan tumbatsatsun bayin Allah waliyai wa'inda sun riga sun manta da duniya, sun yi ban kwana da duniya gabaki ɗaya, su lamarin Allah ne kawai gabansu. To in kana neman biɗar Annabi Muhammadu, to nemi irin wa'innan. In kana neman biɗar saduwa da Allah, nemi irin wannan. To sai Shehu Tijjani ya kama biɗar irin wa'innan. Duk inda ya ji labarin wani hanshaƙin shehi, Shehu Tijjani sai ya kaɗa rigarsa, ba zai tsaya ko ina ba sai gidan shehin nan. Yana zuwa, ba abin da yake so ya samu illa sirrin da ya isko wannan shehin da yake riƙe da shi. In na wata ɗariƙa ce, Shehu Tijjani ya je ya karɓi ɗariƙa. Ba abin da ya rage mashi a cikin ilimi illa shiga ɗariƙa. Ya yi ɗariƙu da yawa, kuma ɗariƙun nan su ne tsani zuwa ga Allah a wannan zamani, kamar yadda Allah yake cewa wa Allah wistaqamu ala ɗariƙati la asqainahum ma'an gadaqan. To ɗariƙa in ka duba, manzo Allah yayi ɗariƙar halwatiya, yayi ɗariƙu da yawa. Lokacin da yana cikin ɗariƙar halwatiya, ɗariƙa ce wadda ake yawaita salati ga Annabi Muhammad. To manzo Allah yana cikin yawaita salati ga manzon Allah cikin dare. A Shehu Tijjani kai yana cikin yawaita salati ga manzon Allah cikin dare, da kusancin ya kai ya kai ya kai, duk wani hijabi da ke tsakanin shi da manzon Allah, wallahi sai da Allah ya yanke hijabin nan. Manzon Allah ya bayyana gare shi, ya ce to guri na ya cika ya Annabi Muhammad. Na ji ana cewa ni jikanka ne, ni jikanka ne. Duk inda na shiga, duk duniya da na shiga, sai a cewa ni jikanka ne. To yau gani ga kai Annabi Muhammad, yau ya take ne? Manzo Allah ya ce to anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Kai ɗana ne na gaskiya, kai ɗana ne na gaskiya, kai ɗana ne na gaskiya. Ko a nan ɗariƙa ba ta yi ba? Manzo Allah ya ce saki duk abin da kake. Yanzu misali kamar a ce a yanzu Allah ya sada ka da gwamnan jihar nan, kana cikin kasuwan nan ta gwari tsidin tsidin, kullum kwato-kwato da sauran wahalhalu, sai Allah ya haɗa ka da wani bawan Allah ya ja ka ya ce kaga wannan mutumin kasuwa kaza ne, kullum wahala yake yi, ya ya kamata? Sai gwamna ya ce to yanzu abin da za a yi, ka zo ga wani ofis nan kusa da ni, zan yi maka wata ofa. Shin yaya? Ba kai ba, duk danginka wallahi sun take, duk danginka sun take. To haka Shehu Tijjani ya samu wannan lamuni ga Annabi Muhammad. Ya ce yanzu duk abin da kake riƙe da shi, duk wani tsani da ka tsanantu da shi, ka kawo gare ni, to aji wannan tsanin. Yanzu kuma ni ne na rage maka tsani. Duk duniya babu wanda ya rage maka tsani sai ni Annabi Muhammadu. Ya ce to zan baka tsanin nawa. Maza Allah ya bashi istighfari. Istighfarin nan wanda duk kwara ɗaya fa, kwara ɗaya a cikin lazimi da kake yi guda 100, zunubin shekara 400 za a yafe maka. Maza Allah ya bashi wannan istighfari, ya bashi salatul fati, ya bashi hailala. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake lazimin nan da su, wallahi ba irin na gama gari ba ne fa, ba irin na gama gari ba ne ba. Ba kowane gama gari zai iya tsare waɗannan abin da ka tsare ba fa, ba kowane gama gari zai iya ba. Amma wani gama garin zai iya tsare ashar. In za ka yi ringa kirgawa da carbi, sai ka yi carbi uku ashar ɗin da zai yi auni, ko ƙaryar da zai yi, ko cin naman mutane, ko aibata mutane da yake. Amma wallahi tsare irin wannan adadin, wallahi in ba cikin gidan Shehu Tijjani ba, kowa zai iya tsare wannan ba. To in lokaci yayi to shikenan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sada shi da wa'annan sirrika. Shehu Tijjani ya ce to ya Rasulullahi, yanzu wannan in na koma ni kadai zan ringa yi ko kuma dukkan musulmai gabaki ɗaya? Manzo Allah ya ce mashi to dukkan waɗanda Allah ya wa arziki masu imani, to kai ƙoƙari ka ba su domin ya zamanto musu garkuwa daga barin shiga wuta, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku masu imani, ku tsare kanku da iyalanku daga barin shiga wuta.
Ita wutan nan fa ba musulmi manzo Allah ya ce ba, masu imani, inji Allah: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum. Kai magidanci mai mata da yaya, in dai kai mai imani ne, to yi ƙoƙari ka tsare kanka, ka tsare iyalanka daga barin shiga wuta. To sai Shehu Tijjani ya tambayi manzo Allah ya ce, to mutane wani irin bishara zan je musu da shi? Ka san mutane suna son su ji kwadaitarwan abu kafin abu. Manzo Allah ya ce ka je, duk wanda ya yarda ya yi imani ya samu wannan, to ni manzo Allah ka gaya mashi na lamunce mai aljanna, na lamunce mashi aljanna. Wata rana Annabi Muhammad yana zaune da shi da sahabbansa, kurum sai sahabban manzo Allah sai suka ga manzo Allah yana dariya, yana murmushi, yana haka, yana leƙe, yana dariya. Sai sahabbai suke tambaye manzo Allah, ya Rasulullahi, me ya faru ne? Sai manzo Allah ya ce, wallahi al'umma ta ce na ƙarshen zamani, na hango su, ga su can suna tarubibin shiga aljanna, suna tarubibin shiga aljanna. Ah, sahabbai sai kishi ya motsa. To kishin nasu ba irin namu ba ne, su nasu gibda ne. Su nasu idan suka ji wani alkhairi na wasu al'umma, to su abin da ke motsowa, ya za a yi su yi su samu su ma irin alkhairin da za su wuce wa'annan. To dama wannan dama tuni hadisi ya tabbata, iza maritum bi riyadil janna farta'u wa ma riyadil janna hilaquz zikri. Maza Allah ya ce idan kana tafiya ka kai ga dausayin aljanna, to kada ka wuce dausayin aljannan nan, ka tsaya kai ma ai kiwo da kai. Sabai suka tambayi manzo Allah, menene dausayin aljanna? Annabi yake cewa hilaquz zikri, da'irar zikiri. Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya wa sahabbai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbai cewa akwai taguwar Annabi Salihu, taguwar Annabi Salihu. In mutum yana so ya gane hakikanin wannan, to yi ƙoƙari ka samu su Malam Kakale. In baka shiga dariƙa ba, su lakanta maka dariƙa. In ka shiga dariƙa, to yi ƙoƙari su tarbiyyantar da kai. To in nan ne zaka gane inda magana ta ta dosa. Mazala yake ga sahabbai yake cewa taguwa Annabi Salihu za ta bayyana a ƙarshen duniya, a ƙarshen duniya. Kuma taguwar nan in ta bayyana, ba abin da take yi illa yawo masallatai, kasuwanni, gari gari, gida gida, tana neman musulmai. Duk musulmin da ta samu, akwai wani sitamfi, idan ta buga mishi wannan sitamfi, to wannan ya zama dan aljanna. Ranar alkiyama da wannan sitamfi zai tashi. Sabai suna ta dakon ya taguwar nan za ta bayyana. To wannan taguwar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi ita ce dariƙar Tijjaniya. Ita ce za a dinga bi yawo masallatai masallatai, irin su Shehu Malam Kakale suna lakantawa mutane saboda mu rabauta, saboda mu rabauta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani cewa ka yi wa al'umma bishara, duk wanda ya kai ga wannan alkhairi, ni manzo Allah ka gaya mai na lamunce mai aljanna. Akwai mai kokonto nan? Wallahi fiye da wannan ma, wallahi ba ma kokonto. Mun yadda Annabi yana da wannan isa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yana da wannan isa, kai isarsa ma ta wuce haka. To saboda haka ƴan uwa, ita wannan ɗariƙa ba wani ita ce ke yaƙi da nafsu. Akwai lokacin da aka je yaƙin Uhudu aka dawo, manzo Allah ya kira Sayyidina Ali da sauran sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an dawo daga ƙaramin yaƙi, saura babban yaƙi. Yaƙin Uhudu fa, Annabi ya ce an dawo daga ƙaramin yaƙi, saboda wannan ƙaramin yaƙin kafircin da aka yaƙa ya ruga ya gudu, sahabbai sun bi shi da suka kashe na kashewa, sauran kafircin da ya rage bai samu malaba ba, sai ya je cikin zukatan bayan Allah ya ɓoye. Shine ma'anar nafsu. Sai ya je cikin zukatan bayan Allah, da ya shiga cikin zukatan musulmai sai ya mai da wasu munafukai, ya mai da wasu fasikai, ya mai da wasu munkirai. Kaga musulmi amma yana inkarin lintaka, yana inkarin hukuncin Allah. Kuma shi Allah ba a yi mashi kaidi. Shi Allah idan ya tashi hukuncin shi, bai neman shawarar kowa, bai neman zaɓin kowa, inda Allah ya so yake ajewa. Me yasa Allah ya ce lu'ina lu'ina banu Isra'ila, inda Allah yake tsini wa banu Isra'ila? Saboda su kafin zuwan Annabi Muhammad sun ji labarin manzan Allah, hatta siffarsin manzan Allah sun san siffar shi ciki da bai. Domin Allah yana cewa ya arifuna hu kama ya arifuna abana'ahum. Sun san Annabi Muhammadu da siffarsa da aikace aikacensa kamar yadda suka san 'ya'yansu. Amma saboda su zaton da suka yi, annabin ƙarshe in zai zo daga cikin su bani Isra'ila ne, sai kuma Allah bai yi haka ba, sai ya ɗauko Balarabe, ba Quraishe, ba Hashime, kuma ɗan Adnan, Annabi Muhammadu. Sai Allah ya bashi wannan mukami, ya zama shine shugaban annabawa na farko da na ƙarshe, shine rahmatul lil alamin. To sai suka kama yi mashi hasada, ba wai dan ba su san shi ba, ba wai dan ba su san shi ba fa. To shi Allah ba ya mashi kaidi. Allah inda ya so ne yake ajiye abu, ba inda kake so ba. To kaga mu yan ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Tijjaniya babu abin da take yaƙa sai nafsu. Da yake babu da nafsu, da Allah ya zo mana da Shehu Tijjani, sai muka yadda muka rabauta da ɗariƙa. Yau gashi muna ɗariƙa. Ɗariƙan nan kuma Allah yake cewa, inda Allah yake cewa wa man sala min aba'ihim wa azwajihim wa zuriyatihim. Kai ba kai da kake yi ba fa, wallahi iyayenka sun rabauta, matanka sun rabauta, wallahi iyayenka sun rabauta. Inda zaka gane haka, yanzu in ka zama gwamna ko ka zama ciyama ɗin local, to ballantana ainihin abin da Annabi Allah ya yi mashi alƙawali, Allah ya ba manzan Allah wannan damar. Manzan Allah ya ce duk wanda ya samu wannan damar, to ba shi ba, ƴaƴansa da matansa da zuri'arsa sun rabauta. To saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari kada neman duniya hana mu biɗan Allah. Wallahi mu dawo cikin hayyacinmu, mu zama wayayyu a cikin musulunci. Ana kallon kai musulmi, kai ga kanan ga kanan. Yanzu mu duba abin da ke faruwa ƙasar Iran. Ai yanzu ma wani karatu ne Allah ke mana. In lokaci ya yi fatsi da ni. To wani karatu ne Allah yake mana a cikin wannan yaƙi na tsakanin Iran da Amerika da Isra'ila. Karatun da Allah yake mana yanzu, Isra'ila duk ƙasar da ta ta gaba, wallahi ta san musuluncin ta ba na riga ba ne. Musuluncin wannan ƙasar ba na riga ba ne, ba na baki ba ne, musulunci ne wanda ya ginu a zuciya. Su kuma abin da ba su ƙauna kenan. Kuma wai yanzu wai ake samun wai musulmi yana goyon baya abin da Isra'ila ke wa Iran. Ya kamata mu musulmi, musamman matasa, mu farga mu gane wannan karatun fa, mu gane inda duniya ta sa gaba. Wai har ake samun musulmai waɗanda suke wa Iran Allah wadai, suke ganin abin da Isra'ila ke yi wa Iran wai ya dace. Wayannan musulman, mu Tijjanawa ba irin su ba ne. Mu Tijjanawa duk musulmin da aka taba ji muke kamar mu aka taba, sai iya inda ƙarfin mu ya ƙare. Saboda musuluncin nan ba wai a baki ba ne, a zuciya ne. Ko manzo Allah yake cewa misalin musulmi da musulmi kamar gini ne, misalin musulmi da musulmi kamar gaba ce, duk gabar da ta kamu da ciwo sauran gabobin za su kamu. To saboda haka ƴan uwa matasa, wallahi mu yi ƙoƙari mu nemi shugabanni a addini, mu nemi jagorori. Duk inda kake a nan Ogere, kada ka zauna, ga irin su Malam Kakale, ga sauran malamai, ka zauna a ce baka da malami, to wallahi shaidan zai zama malaminka. Saboda su ne waɗanda suke magada Annabi Muhammad. Kuma ko mai Ahlari ya kawo mana, yake cewa kada ka zauna, ka nemi ka yi tambaya, wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kada ka zauna a addini, ka zauna kara zube, ka tambayi malamai abin da baka sani ba, kuma kai koyi da masu bin sunnar Annabi Muhammad. Su wane ne masu bin sunnar Annabi Muhammad? Humul lazina yadulluna ala ta'ati llahi wa yahziruna min ittiba'i shaytan. Su ne waɗanda suke yin nuni zuwa biyayya ga Allah. Ga su sun kira mu mun yi sallar magariba, in a irin gobe ne mu yi wazifa bayan sallar subahin, sun ja mu sallah, mu zauna da su mu yi lazimi. Bayan sallar magariba mu zauna da su mu yi wazifa. In lokacin ɗaukar ilimi ne, su zaunar da mu mu ɗauki ilimi. Suna mana nuni a bisa biyayya ga Allah, suna mana tsoratarwa daga barin bin umarnin shaidan. To mu ne ƙoƙari mu samu irin wannan malaman. Duk wanda bai da irin wannan malamin, wallahi shaidan zai zama malamin sa. Kuma babu kai babu Annabi Muhammad. In baka da malami, babu kai babu Annabi Muhammad. Saboda manzon Allah ya bar mana malaman nan su zama su ne wakilansa a cikin mu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Yan uwa, ayi haƙuri, ba karatu na zo ba, ba wa'azi ba, na zo ziyara ne, ziyarar neman albarka a wurin mutane masu albarka. Saboda haka Ubangiji Allah ya ƙara sada mu da wannan ƙauna da soyayya, ƙara mana himma a cikin lamarin Allah da Annabi Muhammad. Ƙoƙari yan uwa, musamman yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba, yayi ƙoƙari ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya tun da wuri. Wallahi ita ce mafita yanzu, ita ce kawai notice. Idan aka baka notice a gida, me kake ƙoƙari? Ba ƙoƙari kake ka samu wata hanya ka tara abin da zaka sa zaka kama gidan da yafi wannan ba? To duniya tana cikin notice. To yanzu babu abin da ake so mu biɗi Allah da shi irin addini, irin ɗariƙa, da ita ce ake saduwa da Allah. Ka je ka samu gidan da yafi na duniya.
Ka je ka samu alkhairin da ya fi duniya. Saboda haka mu yi ƙoƙarin, 'yan uwa, kada mu tsaya kullum inda muke fitowa a ce nan mu za mu koma, mu ne jiya, mu ne yau. A'a, ya zama to jiya jiya ta wuce, yau din kuma ta zama an samu bambanci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya samu dace, Allah ya taimake mu. Wa akhiri dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Abinda muka dace muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Kuma muna muku fatan alkhairi, muna isar da ziyarar shi baban namu da muka wakilce shi a cikin wannan ziyara. Allah ya sada mu da dukkanin albarka. Allah ya saka wa Malam Kakale da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara mashi jagoranci da shi da sauran dukkanin wato ma'ana masu jagoranci a wannan guri. Allah ya saka kowa da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. اللهم فرج عن أم سيدنا محمد، اللهم فرج عن أم سيدنا محمد، اللهم فرج عن أم سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.